Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Duk waɗanda suka yi tambaya dangane da ana bin su azumi kuma ba su samu damar ramawa ba, gashi azumi ya zo a yanzu, da wanda ya tuna ana bin shi azumi yanzu kuma ba zai iya ramawa duka ba har Ramadana za ta zo, sun kasu kashi biyu. Da wanda bai rama azuminsa ba saboda sakaci, ya samu daman ya rama, sai yana ta cewa sai gobe, sai jibi, sai wani wata, sai kuma ya bari kuma har aka kawo yanzu, kuma azumin ya sani ba zai iya gamawa ba har Ramadana ta zo, to gama wanda zai iya. Idan aka zo bayan Ramadana, to akwai penalty a kansa, sai ya rama kuma sai ya ciyar, saboda sakaci da ya yi har wata Ramadana ta zo. Wannan shine fatawan Abdullahi bin Abbas. Amma duk wanda lalura ta hana shi yin azumi, kuma lalurar ta ci gaba bata kare ba, yana cewa sai na warke, ko sai na dawo daga tafiya, ko sai na haihu, kuma ba a samu ɗaya daga ciki ba har Ramadana ta zo yanzu, ana bin sa bashi har zuwa lokacin da Allah ya bashi dama, saboda fa'iddatun min ayyamin ukhar, har yanzu ayyamun ukhar ba su kare ba wurin sa, kuma ba su riga sun zo ba. Ayyamun ukhar bi ma'ana ayyamun ghairu ayyamil udhr, shi kuma har yanzu la yazalu fil udhr. Haka wannan bai da matsalan komai, lokacin da ya samu dama sai ya biya. Wadda kuma take gani sun yi yawa a kanta kuma ba ta da lafiya, ciwon kuma yana da yawa, shin ita wannan a cikin wanda take za ta jira sai ran da ta samu lafiya kuma ba ta san ranan ba, ko kuma kawai za ta ciyar abinta? Wannan a wuri na farko, karki yanke hukuncin cewa ba za ki iya ba da kanki, ki tambayi likitan. Likita ai aunawa suke. Idan ya auna ya ce da ke, kai, wannan fa ni ban san ranar da za ki warke ba, shikenan ki fara ciyarwa abinki. Amma idan likita ya ce miki a'a, in Allah da za ki warke, in an yi kaza, in kin sha kaza, in an jima, to ki jira zuwa lokaci. Ni a wani gani na, ki shiga cikin hukuncin ramuko ya fi miki akan ki shiga cikin hukuncin ciyarwa. Idan kika shiga cikin hukuncin ramuko, kina cikin hukuncin marar lafiya ne. Haka kullum muna miki fatan Allah ya sawaka. Amma kina shiga cikin hukuncin tsoho, ba fa ba mu ce Allah ya sawaka ba, don ba a sawake tsoho ba, tsufa shi ke dai Allah ya sa a gama lafiya. Amma idan kina tsammani cewa za ki warke, kullum za ki ta addu'a ne ai har Allah ya sa ki warke. Wata za ta ce, to malam, in har na mutu kuma ban yi ba fa? Shikenan, Allah ya yafe, saboda ayyamin ukar Allah ya ce a rama. Ke kuma ayyamin ukar kin mutu ba su kare ba, ai ba a gama kwanakin duniya ba, ke kuma naki ya kare. Don haka ke kika karar da kwanakin ki, don haka baki da laifi a nan a wurin Allah. Duk wanda yake da abu a kansa yana so ya yi, bai samu damar yi ba, to Allah ba zai kama shi a kai ba. Lokacin sallah azahar yayi, kana shirin za mu yi sallah, kuna mitin za mu yi sallah, za mu yi kaza, muna shirin za mu yi, so na abu yasa ka mutu ba a riga an yi ba, Allah ba zai kama ka ba, kana da niyyar yi. Amma wanda bai da niyyar yi kwata kwata ya ce shi dama ba zai yi ba, sai ya mutu a haka, Allah zai kama shi da laifin dama bai yi sallan azhar ba, don dama bai yi niyya ba. Kuna fahimta? In ka ce duk wanda ta mutu da bashin azumi Allah zai kama ta da bashi, sai in ce maka akwai mutumin da ya mutu ne ba sallah a kansa? Duk wanda ya mutu ƙarfe 1, to fa lokacin azahar ta yi, ya yi azahar ne, kuma Allah ba zai kama shi ba. In kun zo masa sallan gawa, za a biya masa sallan ne? Ba a biya, saboda in mutum yana da niyyar abu, to Allah baya kama shi akai. Kuna fahimta? Sannan kuma idan mutum ya mutu yana da uzurin, Allah ya yafe masa kwata-kwata, kuma ko biya ma ba za a masa ba. Wanda za a biya masa shine wanda ya mutu kuma uzurin ya ƙare, ya warke bai biya ba, ya dawo daga tafiya bai biya ba, to wannan shi uzuri ya ƙare. Saboda haka idan wato ya mutu, to sai an rama masa. Shine man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyyu, sai a samu waliyinta ko waliyinsa sai ya biya masa. Kun fahimci wannan? Haka ina ji duka tambayoyin aina amsa.
Guda ɗaya da baka amsa ba shi ne ita wannan mai azumi 17 da ake binta, ta yi guda, ta yi, ana binta 20.
Wanda ake binta ai duk hakan ne. Wanda ake binta azumi sai ta yi wasu ba ta yi wasu ba, ai har yanzu dai ramawan zaki, sai ran da ta samu dama. Wanda take cewa in ta ɗauki azumi sai an kai ta, kar ta yadda ta sake ɗauka, haramun ne ɗaukan azumi, sai ran da likita ya ce mata za ki iya ɗaukawa. In kuma ta kai lokacin da aka ce ba za ki iya ba, to ta dawo hukuncin tsoho, Sai ya zama da ita da jatumanta duk su ta shan ruwa. Na fata an fahimta. Amma matuƙar tana tsammani za ta warke, dukkan mu nan kowa yana iya yin ciwon da zai sa in yi azumi sai an kwantar da shi a asibiti. To ai zai jira zuwa wani lokaci ne samu, ba zai koma kawai sai ya ce ciyarwa zai yi ba. Ba ciyarwa sai wanda ba zai iya ba kwata-kwata. An fahimta? Wanda kuma take cewa ta yi waɗansu saura waɗansu, ai ba ciyarwa za ta yi ba, still za ta rama ne. Idan ta kai lokacin da aka ce to ba za ki iya ba kwata-kwata, to sai ta ɗebo sauran wanda suka rage nan sai ta ciyar a kansu. Saura da mai shine baka da halin ciyarwan, wanda ciyarwa ta kama shi baya da halin ciyarwa sai ya jira har Allah ya ciyar masa. Ya zai shi ne jira Allah ya kawo, in Allah bai kawo ba har ya mutu shikenan ya wuce kenan. Kuna fahimta? Yawa, duk wanda Allah bai bashi kuɗin ciyarwa ba, to Allah ba zai kama shi akan abin da shi bai bashi ba. Shine ma'anar la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha dai. Ba batun wus'aha ake a nan ba, wus'aha yin azumi, ma ataha ciyarwa. Sai abin da Allah ya baka shine Allah yake kama ka. Kuna fahimta? To akwai wata tambaya? To sai wanda take cewa za ta iya ciyar da mahaifiyarta. Malamai suna saɓani cewa shin kana iya ba da sadaka ko zakka wa mahaifanka? Kuna fahimta? Ko ba za ka iya ba? Zancen da ya fi rinjaye shi ne idan abun na wajibi ne ba ka iya ba wa mahaifa ko ma 'ya'ya. Ba za ka iya ba da zakka wa babanka ba, ba za ka iya ba da zakkar fidda kai wa babanka ba, ba za ka iya ba wa mahaifiyarka ba, kuma ba za ka iya ba wa 'ya'yanka ba. Me dalili? Shine zakka wajibi ne, ciyarwa irin na azumi shi ma wajibi ne, ciyarwar fidda kai shi ma wajibi ne. To idan Allah ya ɗora maka abu na wajibi, za ka iya ɗauka ka ba kanka? Ba za ka iya ba wa kanka ba ko? To idan ka ba wa babanka, da kai da kuɗinka duka na babanka ne, don haka ka ba wa babanka kuɗinsa ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka duk na babanka ne. Don haka in ka ɗauki kuɗin zakka sai ka ba wa babanka, ka miƙa masa kuɗinsa ne. Duk wanda ya karɓi kuɗin kansa kuma ya yi zakka? Za ka iya cewa zakka sai ka haka ka karɓa, yayi zakkar da kai sai ka tsura a cikin tukunyar gidanka, yayi. To in kai babanka kamar haka kai, ballantana in kai wa ɗanka. In ka ba wa ɗanka kuma ka ba wa kanka ne, saboda ɗanka naka ne. In ka ba wa babanka kuma ka ba shi kayansa ne, saboda kayanka nasa ne. Shi yasa ba a ba wa iyaye, ba a ba wa 'ya'ya. Saura da mai babanka, kuɗin zakka datti ne daga cikin dukiyarka, sai ka ba babanka kuɗin datti? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin zakka? Baya ci, saboda kuɗin datti ne. To haka babanka ma ya fi ƙarfin ya ci kuɗin datti. Kuna fahimta? Sai ka ba da kuɗin zakka. Kuɗin zakkan nan ba wani abin kirki ba ne. Babanka ya fi ƙarfin kuɗin zakka. Babanka fa sai a cikin 40,000 ka ba da 1,000 a zakka. A cikin 40,000 ka ba da nawa? 1,000. Yanzu babanka na kana da 40,000, 1,000 za ka bashi? Ba ka da hankali ne. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka babanka ya kamata ka bashi daga cikin, in ka cire 1,000 a cikin 40,000 sai ka ba da zakka, saura nawa? 39,000, sai ku ci tare da babanka. Kana fahimta? Zakkan fidda kai ina ce ka cire kuma ka bar na gida ne. To na gidan ai naku da babanka ne, ya za ka bashi zakkan fidda kai? Duk wanda ka ga yana ɗaukan zakkan fidda kai ya ba da babansa, wallahi ya rena addini ne ko ya rena matsayin babansa. Ai babanka ya fi ƙarfin wannan. Naka na gida na sto shine zaka ba babanka. Kuna fahimtar wannan? Sa'an nan kuma amma mata za ta iya ba mijinta, kuma mata tana iya ba da sadaka wa mijinta, amma kuma za ta iya ba shi zakka, amma babanta shi ma ba za ta ba shi wato zakka ba, saboda babanta ma ai ita ce, ita ma kayan babanta ne. Don haka alwaladu li abihi, da mace da namiji duk iri ɗaya ne. Amma mace tana iya ba mijinta, miji ba zai iya ba matarsa ba. So dan ka ba matarka ka ba da Mrs kai ne ai, shi yasa ba za ka bata ba. Amma ita za ta iya baka, saboda ita ita ce kai, kai kuma ba ita ba ne ai.
Kun gane? Matarka ita ce taka, amma kai ba nata ba ne, kai na su su huɗu ne. Kar ku da wannan fa. Alhaji, bari ka ji wani abu a fiƙihu wanda na ce ba a ba su zakka, waye da waye? Da ɗa da iyaye. Duk wanda ban faɗa ba za ka iya bashi, ciki har da ni kana iya ban. Ai ba ya ka tambaye ni ba. Kuna fahimta? Yawwa. In aka faɗi abu a fiƙihu ka ji ya tsaya a nan, to ka tsaya inda ka tsaya. Duk sauran ba ya ma ka ce to wane ba saura wane, a kawai duk ka bashi. Za ka iya ba budurwar ka, za ka iya ba ta, amma ba matarka ba. Yawwa, ina jin ka.
Malam, kaman ɗaukan azumi. Mutum ya ɗauki azumi a wannan gari. Da ya tafi wani gari sai saba ɗaukan azumi sun saba. To wajen ajiyewa kuma ba zai dawo ba har sai lokacin ajiyewa. To a wajen ajiye azumin
Shi ba duk inda ka fahimci wancan karatu da haka ne. Kurai da ya baro Sham ya zo ya samu su Abdullahi bin Abbas, suka ce ba za mu yi amfani da ganin watan ku ba. Yanzu shi da ya zo nan ganin zuwa zai yi nan inda ya zo. Don haka idan ka ɗauki azumi, kana jina, daga Malaysia, ka gane? A'a, ka ɗauka a nan, ka ɗauka daga Malaysia kai sai ka zo nan Najeriya, bambancin mu da su awa 7 ne. Sai ka ɗauka sai ka iso nan, kai ka bar can kun ɗauki azumi da safe, don haka kana jira awa 6, awa 10 ta yi sai a sha ruwa, awa 12 ya yi a sha ruwa. Allah yau, Allah gobe, ka zo ka sauka a nan ya kaga ƙarfe 2 rana, kuma an yi awa 12 kana tafiya. Wallahi haka za ka jira. Sai zama kayan azumin awa nawa kenan, Allah gafarta. Haka za ka jira saboda ka zo nan. In kuma ka tashi daga nan za ka je can, to kana zuwa can kuma za ka je ka samu already an ma sha ruwa. Kana bacci ka farka ka ga an sha ruwa, sai ka sha abunka. Inda ka samu kanka a nan hukuncin Allah yake. Haka in kuka ɗauki azumi a nan sai ka je wani gari ka samu su a garin ku can ne sallah jiya, nan kuma yau ba sallah ba ne, haka za ka yi azumi. In kuma ka zo ka samu yau ana sallah, kana sauka a garin ka kare azumin ka, garin ku yanzu ka gama da su, nan ka zo garin da ake sallah, daga baya ka rama ɗaya. Ka fahimta? Na ga muku akwai na waje ne?
Yan gaban zakka malam.
Eh.
Za ka iya ba magana da zakka?
Eh. Na ce eh. Yawwa.
Sai ta wuce kwana 15, sai ya je, aka ce ta duba ta ce ta gani ya kamata inda aka salloli guda biyu, azahar da la'asar da magariba da isha sarki ɗaya. Sai kuma ya zo ga azumi, a azumi ya za a yi azumi kuma yana mata wannan wasa ɗin? In ya zo bayan kwana 3 ya
Irin yadda take yin sallah haka za ta yi azumi.
In ya zo ta ajiye azumi.
To shi ne yadda ya take sallah, da sallah da azumi wanda ya fi muhimmanci. To saboda haka in dai ranar da ka yarda ta yi sallah a fiqihu, to a ranar ma za ka yarda ta yi azumi. A ran da kace ta ajiye azumi, ta ajiye sallah, a ranar sai ta ajiye azumi. Shikenan. Sala.
Azumi kamar a ce azumin kafara. Idan ka ga azumin kafara kamar biyan mutum kamar ka kashe wani ba da sanin ka ba. To idan ka sai ka zo ka tarar da Ramadana, to ya za ka yi kenan?
Yadda na faɗa ɗazu haka za ka yi. Sai ka kai zuwa iya inda ka tsaya zuwa ana gobe azumi. In aka gama, in aka fara azumi sai ka koma Ramalana. Ran da aka gama sai ka yi hutu ɗaya, shine ranar sallah, washe gari sai ka ɗora. Bar shi yayi, bar shi ya haƙuri ya.
Yadda muke da canjin irin yanayin awanni kamar Najeriya da Amerika. Yanzu misali na Amerika, na ɗauka azumi a can. To sai na shigo ciki na zo Najeriya kuma ta ɗauka azumi ba. To zan ɗauka azumi ne, na cire azumi kuma zan ajiye azumi.
Sai ka yi yadda ka samu muke yi a nan. Na ce ka iso.
Na yi.
Don Allah ka yi yadda muke yi.